Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hadimin gwamnan Kano Alhaji Jinna Goda ya bayyana dalilin da ya sa suke kira Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci Abba Kabir Yusuf zuwa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hadimin gwamnan Kano kan harkokin yada labarai Alhaji Jina Goda ya bayyana dalilin da suka sa suke kira ga Rabi'u Musa Kwankwaso da ya jagoranci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zuwa APC. Alhaji Jina Goda ya yi wannan bayani ne duk da cewa Kwankwaso ya nisanta kansa daga duk wani yunkuri na jashi zuwa jam'iyya mai mulki a Najeriya. A wata hira da aka wallafa a Facebook na Icon Times 24, Alhaji Jina Goda ya ce zai fi dacewa Kwankwaso ya kai Abba APC domin shine ubangidansa a siyasa. Hadimin gwamnan Kano ya kara da cewa sun ga ya zama dole su nemi sauya sheka zuwa APC saboda halin da jihar ke ciki. A kalaman Alhaji Jina Goda, mu magoya baya mu muke kiransu saboda halin da jihar Kano ta shiga na waɗannan abokan zamanmu, sharri da makirci da kulle-kulle da suke kullawa a jihar Kano tun da shiga wani irin yanayi. Muka ce to muna kira ga shi mai girma jagora da mai girma gwamna mu haɗu mu tafi a ɗebe dukkanin magoya baya a koma APC. Domin wannan zaman zulumi da tararrabi da ke ciki, har ma da jam'iyyar mu da ake ce ba tamu bace, wai ta wani ce Boniface. An kai kara kotu ta farko ta ce ba mu bace, kotu ta biyu ma ta ce ba mu bace. Ya bayyana cewa suna ganin komawa APC zai kawo ƙarshen rikice-rikicen siyasa tare da zamar da mafita da sauƙin al'amura a Kano. A cewar Alhaji Jina Goda, ya kamata Kwankwaso ya jagoranci gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC saboda shine ubangidansa a siyasa. Dangane da furcin Kwankwaso cewa ba shi da alaka da APC, Nagoda ya ce mu dai muna addu'a Allah ya daidaita tsakani, Allah kuma ya sa a zo a haɗu a kama hanya a tafi domin tserantar da rayukan jama'a da dukiyoyi. Kowa ya san gwamna shine shugaban tsaro a jihar, bai kamata a ce gwamna yana ba 'yan sanda ko wasu jami'an tsaro umarni su ce a'a ba, ba umarninsa su je jira ba, umarnin wani da baya cikin jihar nan. Kana gani shigowa za mu yi ta ƙofar Nasarawa a garin nan, amma wasu marasa kunya suka tsaya suna jifa a ƙofar gida. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya je shigowa aka samu wasu marasa da'a har suka jefe motarsa. Ya ce suna da yakinin cewa shiga APC zai kawo ƙarshen rikicin masarautu, inganta tsaro da kuma dawo da zaman lafiya a jihar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.